Ni'ima, matsi da maganin warin gaba? Haba, zo mu je ki wannan haɗin, za ki zama na'ima. Na farko dai za ki nemo ganyen na'ana'a, shine kamar yadda kike gani a nan gurin, ganyen na'ana'a kenan gurin, ba dole sai kin daka shi ba, shi tunda shi gari ne. Na biyu kuma sai ki nemo bagaruwa kamar yadda muka saba. Idan kika nemo bagaruwa sai ki buga ta kamar haka, yau ma ta shigo cikin lamarin. Na uku kuma sai ki nemo alif, ma'ana alimon. Idan kika nemo shi sai ki ɗan buga shi ya ɗan yi gari saboda awo kamar haka. Sai ki nemo ganyen bagaruwa. Shi ma ganyen bagaruwa za ki iya ɗan buga shi ya zama kamar haka, kin gani. Idan kika buga shi sai ki ajiye shi gefe. Daga nan kuma bana mun zo da lalle, ganye na lalle. In kika nemo ganyen lalle sai ki buga shi, shi ma ya ɗan zama kamar haka saboda awo. Bugu da ƙari sai ki zo da hulba, ‘'ya'yan hulba ne kika zo da su ko gari, ni dai na zo da ‘'ya'ya kuma sai na daka su suka ɗan zama kamar haka, na ɗebi wanda zan nuna muku. Bayan nan kin daka sun zama kamar haka sai ki ajiye gefe, sai ki zo da habbatus sauda. Kin ganta? Yau dai kayan suna da yawa sosai. Ita ma sai ki daka ta ta zamanto kamar irin haka. Sai ki ajiye ta gefe, sai ki zo da zumar ki mai kyau. Kai, yau ma na haɗu da baƙar zuma. Amma sai ki zo da zumar ki daga ƙarshe kuma sai ki zo da sabulun Ghana, ma'ana Ghana soap, kin gan shi nan gurin. Saboda kin ga tsarki za a yi, za a gyara abin ga. To mu ci gaba. Idan kika zo da Ghana soap ɗinki sai ki ajiye shi gefe, sai ki zo kuma har wa yau da khallit tuffa. Idan kika zo da khallit tuffa ɗinki shi ma sai ki ajiye shi gefe. Idan kika ajiye shi gefe sai ki zo da wani mazubi. Ana nan sai ki zo ki ɗebo ganyen magarya cokali 2 sai ki zuba. Sai ki ɗebo ganyen bagaruwa cokali 1 sai ki zuba. Sai ki zuba ganyen lalle cokali 1. Sai ki zuba ganyen na'ana'a cokali 2. Sannan kuma sai ki kawo girgiji na teaspoon na alum sai ki zuba. Sai ki gutsuro sabulun Ghana kamar haka, kinga kamar haka, shi ma sai ki sa shi. Sai ki ajiye shi gefe. Sai ki ɗauko wani mazubin sai ki ɗebo habbatus sauda teaspoon ki zuba, ki ɗauko hulba teaspoon ki zuba. Sai ki tabbatar da kin motse su gabaki ɗaya sun haɗa jikinsu gabaki ɗaya. Sannan sai ki ɗauko wancan ma shi ma ki motse su ki haɗa jikinsu gabaki ɗaya. In kika haɗa jikinsu gabaki ɗaya suka tabbatar da sun riga sun haɗu, inda dama ki daka ki ƙara buga su, in babu dama kawai shi kenan tunda dafa su ma za a yi. To ana haka sai ka ɗauko abin da za ka dafa wannan magani, tukunya ce gare ka ko kuwa? To gashi nan sai ka zuba cokali 1, ga cokali na biyu na wancan haɗin da kai kenan, wannan garin da kai bada sa habbatus sauda ɗin nan da hulba. Wannan ganyayyakin ka zuba cokali 3 ko, sai ka kawo na ɗan ɓantalan Ghana soap sai ka saka. Sai ka zuba ruwan zafi in tafasasshe kake da akwai, to mai sanyi, to ni dai na tafasasshe nake da akwai kuma shi ne amfani da shi a lokacin. Sannan in ka zuba shi sai ka tabbatar da ka motsa su, ka daidaita ruwan ko kuma ki daidaita ruwan yadda kike buƙata, amma kar yayi yawa fa, ki ɗan daidaita ruwan yawwa. Za ki ji tun a yanzu ma tun kina zuba za ki ji ruwan zafi ne ƙanshi yana ta tashi. Sai ki tabbatar da kin motsa saboda wannan sabulun ya ɗan narke kar ya kama a ƙasar tukunyar. Sai ki tabbatar da kin abin ga. To bayan nan sai ki rufe bakin tukunyar, sai ki ɗora a saman wuta, sai ki kuma koma ki ɗauko wannan hulbar taki da kika haɗa da kuma habbatus sauda. Sai ki kawo zuma kamar cokali 2 sai ki zuba mata. Kin ga na zuba cokali 1, wannan na biyu ne ban nuna muku ba, amma gashi nan kin ga alamar da ta zuma a ciki. Sai ki cuɗe su, ki cuɗe cuɗanya su ya kasance sun cuɗu kamar haka. Idan suka yi kamar haka sai ki bar su su samu kamar minti 20 a haɗe. To za mu zo mu gaya miki yadda ake amfani da shi. Sai ki koma ki je ki sabko wannan ruwan naki saboda ya riga ya tafarfasa, kin gani. Yauwa, idan kika sabko shi kin ga ya riga ya dahu, kin ga yadda ya fari sai ƙamshi biki ji ba, ga ƙamshin na'ana'a, ƙamshin abubuwa, sai ki tace shi kamar haka. Idan kika tace shi sai ki kawo kallar tuffanki sai ki ɗan zuba ɗan madaidaici a ciki, ba da yawa ba. Kin ga alamun ya fara hucewa, in kika lura za ki ga sama duk yayi kamar yana yana haka, ya fara hucewa. To sai ya huce sannan ake kama ruwa da shi a rana. Sau biyu ake kama ruwa da shi. Sau biyu ake kama ruwa da shi a rana. Idan ya huce sai a riƙa kama ruwa da shi sau biyu a rana. Yauwa, sau biyu a rana. Shi kuma wannan gashi na wanda aka yi wannan haɗin da shi, shi kuma lakuta ake yi a sa a gaba sai a bar shi tsawon minti 20, tsawon minti 20 ko 15, sannan sai a riƙa wankewa. Shi kullum ta Allah a rana sau ɗaya ake yi. Sau ɗaya ake yi a rana. Bi iznillahi ta'ala za a dace. Idan wannan haɗin ya burge ku, ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa da kuma likes domin samun irin waɗannan magunguna akai-akai a cikin sauƙi. Mun gode.